هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذل، هيهات منا الذل. يا محمد يا علي يا بتولا يا محمد يا علي يا بتولا يا إمام علي إمام حسين يا إمام علي إمام حسيني. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، منا الذل، هيهات منا الذلة. يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، منا الذل، هيهات منا الذلة. يا أبو الفضل العباس، يا أبو الفضل العباس، يا العباس، يا أبو الفضل العباس. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، منا الذل، هيهات منا الذلة. يا زينب يا سكينة، يا سكينة، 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 يا سكينة، يا رقية، يا رقية، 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 يا هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذل، هيهات منا الذل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, irin godiyar da bata da adadi, bisa dama da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bamu da taufiƙi da dacewa, wanda shi kansa wannan damar da Allah ya bamu da wannan taufiƙin da muka samu da wannan dacewar lalle jarabawa ce. Kamar yadda muka sani, tunda aka fara zaman nan ko ruwa bai taɓa hana mu ba. Zama 10 kenan yau aka haɗu. Lalle muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wannan dace da ya bamu. Sannan kuma lalle muna godiya ga malamanmu wanda suka yi ta bamu gudunmawa da haɗin kai da irshadi a cikin wannan zaman da muke yi, musamman shi jagoran wannan zama, wato malaminmu Malam Ibrahim Abdullahi, da kuma shi kansa Malam Abdullahi Musa ɗin, da irin su Malam Yusuf Dabo, su Malam Ibrahim Ɗan Jummai, da kuma shi kansa, me zan ce ne, daraktan shi kansa zama ɗin, shi Malam Tijjani Ma'azu kenan, wanda suke ci gaba da tsare-tsare da kuma yaɗawa baki ɗaya. Kuma su kansu 'yan uwan da suka ɗauki gabarin shirya gurin, da 'yan uwanmu sisters da abokaina ɗalibai, lalle muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yin addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa da kowa da alkhairi. Sannan kuma muna daɗa yi wa junanmu albishir cewa duk mutumin da ya tako da ƙafarsa har ƙafarsa ta yi ƙura ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne, to Allah Maɗaukakin Sarki yana jin kunyar ya ƙona wannan ma'abocin ƙafar.
Duk mutumin da ya taso saboda Imamul Hussein, shi yasa zaka ga idan ka je guraren da aka fi mu sanin darajar al-Imamul Hussein, zaka gani mutane suna ƙoƙarin su dinga goge maka ƙafarka da kake yin tattaki akan Imamul Hussein alaihi salatu wassalam. Lalle muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana, sannan kuma muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya maimaita mana na shekaru, mu daɗe muna raya munasaba ta Imamul Hussein. Sannan kuma a cikin zaman, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikilasi, Allah ya ba mu ikilasi, ya zama duk abin da muke yi muna kallon Allah, kuma a zuciyarmu da zahirinmu da baɗininmu ya zama Allah Maɗaukakin Sarki muke kalla, kuma dan shi muke yi. To kamar yadda Malam Yusuf ya bayani cewa yau gabaki ɗaya za a yi wato kulasa na zama 10. To ko zama ɗaya idan aka ce za a yi kulasarsa, to zai iya cinye lokaci, balantane a ce zaman maki da aka yi shi kowanne maudu'i ne mai zaman kansa, kuma za a yi kulasa a kansa. Idan ba mu manta ma, zaman da muka yi na farko shine wato Ashura makarantar riƙo da gaskiya, idan ba ku manta ba, akan haka aka yi zaman farko ko? To lalle makarantar Imamul Husaini tana nuna mana wato wajabcin riƙo da gaskiya da kuma tabbata a kanta. Shi isa ma inda a ce al'ummar musulmi sun yi wannan, sun yi koyi da wannan, to da kowa zai yi nasara. Kuma tun daga lokacin da aka kafa duniyan nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo Annabi Adam alaihi salatu wassalam duniyan nan, daga wannan lokacin aka fara rabuwa biyu, bi ma'ana da gaskiya da ƙarya. Sannan kuma ita ƙarya a koda wanne lokaci daman sunnarta iri ɗaya ne. Duk sanda ƙarya take, to yayin da take so ta shaƙata ta baza komarta a ko'ina, to burinta ta ga ta sheƙar da jinin gaskiya. To ita kuma gaskiya sheƙar da jini baya kau da ita tunda aka fara duniya. Inda haka ne, lokacin da Ƙabila ya kashe Habila, me zai faru? Ai kaga da shi kenan an gama ko? To amma sai ya zama wannan abun kwata-kwata bai haifar da gushewar gaskiya ba. To saboda haka Imamul Husaini alaihi salam ya nuna mana wato yanda ake riƙo da gaskiya da kuma tsayawa a kanta. Bi ma'ana duk abin da zai samu idan an yi riƙo da gaskiyan, to sai dai ya samu. Kuma mun ga abin da ya samu ɗin. Misali, kamar yadda nake magana akan cewa ita dama ƙarya kullum nazariyarta shine ta zubar da jini. A wannan duniyan, kamar yadda muka sani cewa an yi Fir'auna ko? Fir'auna, menene dalilin da yasa ya dinga zubar da jinin mutane? Saboda yana so wato mulkinsa ya tabbata, bi ma'ana ƙarya ta tabbata a kau da gaskiya, saboda an masa irshadi akan cewar gaskiya za ta zo. Idan ta zo kuma ta sanadiyarta ne wato wannan mulkin da yake ganin yana kansa to zai gushe. To saboda haka sai ya ɗauki mataki na cewa to yanzu shi bari ma ya hana abin ya faru. Saboda haka sai ya ci gaba da yanka 'ya'yan mutane, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari, yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, yana yanka 'ya'ya maza yana barin 'ya'ya mata. To wannan abun bai hana Allah Ta'ala ya tabbatar da addini ba. A gurguje, kamar yadda muka sani, zama na biyu abin da aka yi karatu a kansa shine wato abin da ya faru a Karbala na rashin imani da rashin tausayi. Idan ban manta ba, akan abin da aka yi karatu kenan. Menene yake me dalilin da ya haifar da wannan mummunan rashin imanin da rashin tausayi? Ai rashin imani, idan ka duba za ka ga cewa tun a farko ma rashin imani ya bayyana. Misali, inda da imani, bai ma kamata a ce duk duniyan nan bata haɗu ta taimaki Imamu Hussein ba, ko? Inda da imani, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ku manta ba mun karanta hadisi, manzon Allah yake cewa wannan ɗan nawa Al-Husaini alaihi salam za a kashe shi a wata ƙasa wadda wannan ƙasar ana cewa da ita Karbala. Imam manzon Allah ya ce duk wanda ya shaidi wannan lokacin a cikin ku to ya taimake shi, ko? Kaga umarni ne manzon Allah ya bayar.
Duk wanda ya shaidi wannan lokacin, bi ma'ana duk wanda ya tsinci kansa a wannan lokacin, ya taimaki Imamul Husaini alaihi salam. To amma sai ya zama rashin imani ya haifar da rashin taimakon nasa ma. Bayan rashin taimakon nasa kuma ma sai ya zama ma sakamakon ma maimakon a madadin taimako sai ya zama afka masa ma aka yi. To bayan an afka masa ɗin, wanne irin rashin tausayi aka nuna akan hakan? Duk mun karanta. Ai kaga a ƙa'ida na abokin gaba, a ƙa'idar abokin gaba, idan ka kashe shi ai kenan ko? Shikenan ka gama, sai ka tsallake ka tafi. To amma ba haka aka yi wa Imamul Husaini ba, ba haka aka yi wa sahabbansa ba. Bayan kisan akwai abin da ya sake biyo baya marasa daɗi, kamar yadda aka sani, irin musula, yanke kawuna da abin da ya kama da wannan, duk an yi wannan. Wannan ya nuna mana tsananin rashin tausayi da rashin imani, da kuma cewa wa'annan mutanen dama wasu mutane ne wa'anda akwai abubuwa da dama a cikin zukatansu wanda suke so za su haƙaƙar da shi, sai wannan lokacin ya ba su damar su yi hakan. Saboda haka sai suka zartar da wannan. Saboda haka mutumin da ya shekaru da hikidu a zuciyarsa, yanzu gashi ya samu dama. Saboda haka kar ka yi makin duk irin abin da zai nuna na rashin tausayi da rashin imani. Shi yasa musulunci bai yadda mutum ya ajiye ɗan uwansa da hikidu ba. Saboda duk mutumin da ka ke ta tarawa, kake ta tarawa, kake ta tara abubuwa ta tare da shi, to ran da fa abu ya tashi fashewa, to za ka yi abin da ba shi kenan ba. To abin da ya faru da su kenan. Idan ba mu manta ba, zama na uku abin da muka yi karatu a kansa shine hijirar Imamul Hussein alaihi salam, ko? Hijirar Imamul Hussein, bi ma'ana hijirarsa daga ina zuwa ina? Daga Madina zuwa Maka, daga Maka kuma zuwa ina? Zuwa Karbala. To dama kamar yadda na faɗa shine akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kada ku taƙaice tarbiyyan ƴaƴanku da nazarin zamaninku da kuke rayuwa. Yace domin su ƴaƴa zamanin da za su zo su rayu ya saba da zamaninku. An fahimta ai, ya saba da zamaninku. Saboda haka duk wani abu da ka sani yana canjawa. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina labarinta daban ko? Kenan akwai wata hijirar da za ta sake faruwa daga kuma Madina zuwa Makka. To ba za ta zama irin waccan hijirar ba. Irin wannan hijirar da za a yi a Makka, da aka yi a Makka, daga Makka zuwa Madina, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko? To hijirar Madina kuma zuwa Makka to ba za ta zama irin waccan komai da komai ba. Akasinta ma za ta iya zama. Misali, hijirar da aka yi daga Makka zuwa Madina, kaga ai sakamakon da aka samu har ma sai da ta kai da mutane suna tafiya suna tuttuɗuwa saboda su je su samu wannan sakamakon. Suna da bayanai cewa me ke faruwa wa'yanda suka bi manzon Allah. Idan wani ya tafi ba shi da mata sai ya ji ai wani ma da ya ci yanzu mun samu labarin ya samu mata. Ansar sun ba shi mata ko? Wani ba da sana'a, hijirarsa daga Makka yanzu ya samu sana'a. Wani ba shi da gona, yanzu an ba shi gona a Madina. Sai mutane suka yi ta tafiya saboda in an je Madina ga abin da ake samu. Har sai da shugaba ya yi bayani yake cewa duk wanda ya hijira dan mata to shikenan zai aura, wanda ya hijira domin dukiya zai samu. Amma fa ku sani duk abin da kai hijira a kansa to shike a kansa zaka samu sakamako. To kuma sai tafiya ta tafiya, kar mu manta wancan hadisin da ake magana, inda mutane sun bi umarnin manzo Allah sun tarbiyantar da 'ya'yansu akan cewar to wata rana fa akwai lokacin da za a yi wata hijira kuma daga Madina za a zo Maka. To kada ku yi tsammanin abin da ya faru da ku shi zai faru idan Imamul Husaini ya hijira daga Madina kuma ya zo Maka. To sai aka samu akasi. Ita hijirar Madina zuwa Maka to ana kan hanya ne na tafiya. Idan dukiya ce za a bar dukiyar. Idan shi isa ma za ka gani kowa ma yanzu kamar misali Zuhair bin Qais lokacin da zai tafi wajen Imamul Husaini ai akwai kuɗi a wurinsa.
Da kayayyakinsa da dukiyoyinsa, amma duk sai ya tattara su, saboda yanzu ba maganarsa ake ba. Sai ya biyo matarsa, ya haɗa ta da wasu dangi, ce ku tafi da ita. Ya ce ku tafi da ita. An fuskanta ai, ku tafi da ita. To sai ya zama ita wannan hijirar ba irin waccan hijirar ba ce, ba irin ta ba ce. Ita wannan hijira ce bil'aks ɗin abin da ya faru a waccan, akasin abin da ya faru a waccan ne. Aka taho daga Madina zuwa Maka, daga Maka kuma aka tafi Iraki. To wannan tafiyar da aka yi fa, ba fa kai tsaye aka ce aka sauka guri guda ba, ba fa kai tsaye ba ne. Akwai gurare daban-daban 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 da Imamul Husaini ya sauka, kuma kowanne guri akwai sunan gurin, akwai irin abubuwan da suka faru a gurin idan Allah ya raya mu, ka gane ko, da duk abubuwan da suka faru. Sai zama ita wannan hijirar ya zama gabaki ɗaya hijira ce wacce za a tafi a je a ƙare gaba ɗaya. To kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne da ya kamata mutane su fahimci haka. Kuma shi dama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi malami ne wanda idan ya faɗa ma magana, to ka saurari lokacin da za ta zo. A can tunda ya ce kar ku taƙaita tarbiyyan ƴaƴanku akan zamaninku, kaga ke mutane suka taƙaita tarbiyyarsu akan hijira, idan an tafi daga Makka zuwa Madina ganima za a samu. Ba su san cewa ba su ba wa 'ya'yansu tarbiyyar toran da kuma hijira za ta tashi daga Madina zuwa Makka, toran nan fa hijirar ba da rai ne. Akwai bambanci tsakanin Makka da Madina, akwai bambancin tsakanin Makka kuma da Kufa, akwai bambancin tsakanin Madina kuma da Kufa. Da heka a baiwa dukkanin 'ya'ya wannan tarbiyyar, to sai ba a ba su ba. To kaga wannan ita ma darasi ne wanda ya kamata a kalle shi sosai. Sannan zama na huɗu da muka yi, ka gani an yi magana akan shahadar Imamul Husaini alaihi salam da abubuwan da suka faru da shi marasa daɗi, da kuma irin juriya da haƙuri da daurewa da tsantsar ikhlasi a cikin sadaukarwar da al-Imamul Husaini alaihi salatu wassalam ya bayar, wanda ba sai na yi ƙarin bayani a kai ba. Sai zama na biyar, idan ba mu manta ba, mun yi darasi akan ranar sahabbai. Ranar sahabbai bil akhas aka ce a ɗan yi taubihi akan ɗaya daga cikin jarumai, wato kwamanda Habib bin Muzahir, in dai ba mu manta ba ko. Saboda haka mun sani cewa sahabban Imamul Husaini alaihi salam, wato daman ai Allah ma ya yi bayani a kansu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wace irin shaida ce Allah maɗaukakin sarki ya ba su? Kenan akwai wa'anda suka canja ko suka baddala. To su wa'annan dama can Allah ya ce ba za su canja ba. Kuma daga cikin sahabbai akwai muminai, akwai wa'anda suka cika wa Allah alƙawarin da suka yi masa. Akwai wa'anda kuma wa minhum man yantazir, akwai daga cikin su akwai wa'anda suna jira, suna intizarin ran da za su cika wannan alƙawarin. To su ne sahabban Imam Husaini, har aka baka tabbacin cewa fa ba za fa su canja ba, ba za su canja ba. To haka suka kasance, ba su samu canji ba. Mun sani da dama, kamar yadda Imam Husaini ya ba da shaida cewa bai san wasu sahabbai irin sahabbansa ba. Ai akwai sahabbai da dama da zaka ji wasu sun canja, kai wasu da rayuwar ma annabin zaka ga sun canja. Misali mu ɗauki Uhudu ko? Uhudu, manzon Allah ya ce duk abin da kuka ga ya faru, ko an yi nasara ko akasin haka, kar ku sauko. An canja ko ba a canja ba? Wa'anda suka yi wannan abun ba sahabbai ba ne? Sahabbai ne. Wane ne kwamanda? Manzon Allah. Da suka canja me ya faru? Sai aka samu rashin daɗi. Yaƙin Uhud sai da aka kashe mutum 93. Ka san namu mutum nawa ne? Mutum 70 namu, mutum 23 kuma kafirai. Suwa aka yi wa abun nan? Mu mutum 70 aka kashe mana a Uhudu, su ko mutum 23. Kenan me ya janyo canjawa?
To ka bincika ka gani, ba mu karanta lokacin da Imamul Husaini ya wata sallah ba. Imamul Husaini yana yin sallah, akwai waɗanda suke tare kifiya da jikinsu. Ƙarshen rashin baddalawa, su da jikinsu suke tare kifiyar ana sallah, suna ba da kariya saboda ba su da kama. Shi yasa Imamul Husaini ya ce babu irin sahabbaina, ban taɓa ganin irinsu ba. Ma'asumi ne fa, ma'asumi ne wanda ya san tun ya san komai. Sai wancan su canja, banda wa'yancan da muka karanta, mutum 60,000 sun sha ruwa bayan an ce kar su sha, amma mutum su 300 ne da mutum 313 ne kawai ba su sha ruwa ba, ba su kamfata ba. In ba ku manta ba, duk mun yi wannan. Sai ga mutum su 60,000 fa, 60,000, kowa ya cika cikinsa fal, amma mutum 300 ne da 13 wa'annan mutanen ba su kamfata ba, ba su kuma sha ba. Sun cancanci yabo, sun cancanci yabo. Shi isa kowa sai ya bayyana kansa. Su wayannan ana wucewa sai suka ce la taqata lanal yawma bi Jaluta wa junudihi. Su kuma wayannan suna wa ƙwarin gwiwa, sai rabbana afrigh alaina sabaran wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai suka tabbata. Habib bin Muzahir, kamar yadda muka sani, shi ma a ranar sahabbai an yi maganarsa cewa wani mutum ne wanda kawai abu ɗaya idan ka ɗauka zaka ji cewar ya burge ka. Abu ɗaya kawai, kasantuwarsa sahabin manzon Allah. Shi fa sahabi ne na Annabi Muhammadu. Kuma kai ka san in dai an samu sahabi wayanda aka je aka yi gumurzu da su, mun karanto su har sunayensu su 10. Guda ɗaya ana tattaunawa akan sa, hisa ba mai maganarsa ba, amma guda tara kowanne mun karanta shi. To shi Habib bin Muzahir da su Muslim bin Ausaja dukkaninsu sahabban manzon Allah ne, suka daure suka cinye jarrabawa. Yanzu ga su suna taimakon al-Imam al-Husaini alaihi salam, da kuma irin gudunmuwar da ya biwa Imam al-Husaini alaihi salam, shi ma kaga mun yi darasi a kansa a zama na biyar. Kar mu manta, kamar yadda aka ce bita muke yi na darussan da aka zauna. Idan ba mu manta ba, zama na shida an yi magana akan jarumtar Abul Fadlil Abbas. Wane Abul Fadlil Abbas? Shine mutumin da tun kafin ya zo duniya ake istidadinsa, ake tanadinsa. Kaga Imam Ali alaihi salam shine babul ilmin rasul, ya san cewa a iliminsa yanzu yana da buƙatar wani jarumi a cikin 'ya'yansa wanda zai zama ƙashin baya a wajen al'imamul Husaini lokacin da yake sauke nauyinsa. Don haka kenan wannan mutumin, kamar yadda Imamul Husaini ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa masa mahaifiya wacce take ta fi ta kowa, to yanzu shi ma wannan jarumin Imam Ali yana buƙatar ya samu wata mace ta musamman wacce za ta haifa masa shi. Saboda haka Imam Ali a iliminsa ya san cewar babu wanda zai iya samo masa wannan matar in ba ɗan uwansa Aƙilu ba. Saboda haka ya gaya wa ɗan uwansa ya je ya samo masa matar da zai aura, sannan kuma ga hadafinsa, idan ya aure ta ga abin da yake so ya samu a tattare da ita. Saboda haka Aƙilu ya sai ya samo masa Ummu Banina. Ummu Banina mumina ce ba ƙarama ba. Idan ka ɗauki ayyukanta, reno, riƙo da ta yi wa al'imamul Hassan da Imamul Husaini, ya ishe ka kaɗai abin da za ka jinjina mata. Kisa ake cewa da ita Ummu Banina. Sannan kuma ‘'ya'yanta huɗu da Imam Ali, dukkanin waɗannan ‘'ya'yan nata kuma suka yi shahada a filin Karbala. Babban su shine Abul Fadlul Abbas. Mun ji irin abubuwan da suka faru da shi da irin kususiyansa. Daga cikin iyalan manzon Allah akwai wanda muka karanta cewa inda a ce ya samu ruwa muƙurewa ɗaya, to da akwai yiwuwar ya tarwatsa su.
Da ya ɗan sha ruwa lokacin da ya zo yake cewa a bashi mukurwa ko ɗaya ne, to da ya samu wannan ruwan, mutanen da zai zubar ba kaɗan ba ne. To amma Allah ya tsara shahada zai yi, sai ya zama bai samu ruwan ba. Me Ummu Banina ta faɗa lokacin da Abul Fadl Abbas ya yi shahada? Aka zo aka gaya mata, tana Madina, take rera nashida, take cewa inda takofinka yana hannunka. Shi kususiyar Abul Fadl Abbas, ka gane ko? In dai takofinsa yana hannunsa, to ba wani jarumi da ya isa ya zo kusa da shi. Kaga ko idan aka ce ba mu jarumin da zai zo kusa da shi, zai shahada? Ta ce wallahi da takofinka, sai ya zama gaba ɗaya babu hannayen, duk an sare su, duk an sare su, babu su. Ka gani, sai Allah ya zaɓa masa yi shahada ta hanyar tun da shi yana da wannan kususiyar, in dai da takofi a hannunsa, to babu wani komai rashin kunyar zarumi bai sai ya zo kusa da Abul Fadl Abbas ba. Sai ya zama daga cikin bala'o'in da ya gamu da su shine akwai sare masa hannaye da kuma harbe masa idanuwansa. Duk mun yi darasi akan wannan. Sannan idan ba mu manta ba, darasi na bakwai mun yi shi akan yadda Ahlul Bait alaihimus salam suka gina iyalinsu, iyali mai cikakken wato abin nan ƙarfin imani. Yaya ba za su zama haka ba, tunda asalin mai tarbiyyansu shine Allah? Takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Manzon Allah, Allah ne ya bashi tarbiyya kuma ya kyautata mai tarbiyyan, shi kuma shi ya baiwa Imam Ali. Kuma muka karanta wasiyar da Imam Ali ya yi wa Imamul Husaini. Wannan kaɗai ya ishe ka kasancewar babu wasu iyali da suka gina ‘'ya'yansu a matuƙar wato ainihin tarbiyya ta gina imani mai ƙarfi irin Ahlul Bait alaihimus salam. Shi yasa da ƙananan su da manyan su zaka ga duk ɗabi'unsu iri ɗaya ne. Yanzu idan ka ɗauki abu ɗaya, kana ji, yanzu misali sai in zo wannan abun sai na ajiye shi a nan. To sai ɗaya daga cikin Ahlul Bait alaihimus salam sai ya zo, kuna ji na, sai ya zo sai ya ɗauke shi daga nan, sai ya dawo da shi nan. Da ya tafi sai na sake ɗauko shi, ɗayan baya nan kwata-kwata baya nan, sai na sake dawo da shi. To da wani ma zai zo, in ya ɗauka, inda wannan ya ajiye a nan zai ajiye shi. Haka suke. Bari ba misali guda biyu. Ai wata rana wani mutum ya zo sai ya ce manzon Allah ya bashi kyautar dabino, ya bashi dabino. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya danko dabinon, sai ya bashi kyauta, sai ya tafi, sai ya ajiye dabinon. Sai ce bari ya je ya tambayi Imam Ali shi ma, ko bari ya je ya tambayi Imam Ali shi ma dabino. Sai je ce Imam Ali ya san masa dabino. Sai Imam Ali shi ma sai ya ɗebo dabinon sai ya bashi. Sai ya ce yawa, bari na ji in ga na waye ya fi yawa, bari in ji in ga na waye. Ya zo ya ƙirga, ya ga adadin da manzon Allah ya bashi, haka adadin da Imam Ali ya bashi. To duk ba wannan ne zai burge ka ba. Ka san shi dabino al'adarsa zaka ga a cikinsa akwai manya ko akwai wasu ƙananu ne, wasu manya. To ƙananun da ƙananun ciki, adadin ƙananun cikin wanda shugaba ya bashi, to haka adadin ƙananun da Imam Ali ya bashi, haka suke. Shi yasa idan ka kalli abin da ya faru a hadisin kisa, irin dukkaninsu abu ɗaya suka yi, ko ku gane ba ne? Kowanne idan ya zo, abin da wancan ya faɗa na farkon, a kalli darasin nan fa, ni na ji wani ƙanshi mai daɗi kamar ƙanshin kakana. Sai ta ce kakanka ne mana, shi ne a cikin bargon. Idan ya zo me yake cewa? Assalamu alaika ya Rasulallah, ka yi min izini in shigo ko? Sai ce ya kaza ɗina, ya kaza ina, shigo ciki. Ba fa tare suka zo ba, kar ka manta, ba fa tare suka zo ba. Da wancan ya zo shi ma me ya faɗa na biyun?
Cewa ya na ji ƙanshi kamar ƙanshin wa ina. Duk haka suke. Abin da wannan i shi wannan zai yi, shi wannan zai yi, shi wannan zai yi. Saboda haka wannan yana nuna maka ƙarfin tarbiyya da imani tsayayye iri ɗaya. Shi aka yi a zama na bakwai. Sannan zama na takwas, idan ba mu manta ba, an yi shi ne akan jarumtar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, in ban manta ba. Sayyida Zainabul Kubra kwa daman kamar yadda aka sani, ita lamarinta ya wuce ka kira shi jarumta gaskiya. Ya wuce ka kira shi a matsayin jarumta, sai dai ka kira shi a matsayin mu'ujizar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Saboda abin da yake faruwa, zaka ga cewa irin musibar da ta ɗauka, ba a taɓa samun mutumin da ya ɗauki irin wannan musibar ba, ba a taɓa samu ba. Mun yi magana akan hatta yanayin tsarin halittar ta sai da ya canja saboda bala'i. Ba ta da furfura ko ɗaya, amma sai da wani yanayi wanda shi kaɗai ne tun da aka fara duniya, wannan yanayin da yake faruwa, wannan yanayin masifar da take faruwa a cikin ranar alkiyama, masifar da ta irin kalan masifar da take faruwa da mutum a ranar alkiyama, zafinta, to irin wannan musibar ba wanda ya taɓa ɗaukar ta a duniya in ba Sayyida Zainabul Kubra ba. An ba mu labari ranar alkiyama ne a ranar za a haifi mutum, kana ji, zai tashi ya gemu ya furfura, ko ba haka bane? Wuni ɗaya, yauman yaj'alul wulidana shiba. Ka taɓa ganin haka? Wuni ɗaya ya sa mutum ƙaramin yaro ya yi furfura. To Sayyida Zainabul Kubra ita ce ta taɓa yin furfura gaba ɗaya a rana ɗaya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai suka ce, ya Rasulullah, furfura ta yi maka gaggawa. Sai ya ce Suratu Hud ne da Mursalat a wata ruwaya su suka sa ni furfura. Da Suratu Hud da Mursalat rana ɗaya suka sauka? Ba rana ɗaya suka sauka ba, kuma tadrijiyan ayoyin suke sauka. Da suka kammala tsawon kwanaki ne ma kenan ko watanni ko. Kuma in ka duba jadawalin surorin Alƙur'ani a jere, da Hud da Mursalat ba a jere suke ba, ba a jere suke ba, akwai tazara a tsakaninsu. Sannan da suka gama ne shine furfura ta fara tsirowa manzon Allah, har suka zama su 17 kamar yadda muka faɗa ko. Can wani abun ake yi kuma daban a gidan maƙota, an gane ai. Saboda haka amma ita Sayyida Zainabul Kubra, ka duba ka ga irin musibar da ta haifar mata da wannan. Sannan daga cikin darasin da ta koya mana shine jurewa bala'i, jurewa da rashin raki da kuma kiyayewa. Duk halin da kake ciki, to ka kiyaye a halin da kake ciki, kuma ka kiyaye mene yake faruwa a halin da ake ciki din, saboda hakan zai bayar da natija. Ba idan ka zo zaka ba da labarin ka ce to hanya lokacin na ruɗe, nutsuwa za ka yi. Sayyida Zainabul Kubra ta nuna miki ki nutsu duk irin abin da ya zo. To dai magana akan ta yana da yawa. Sayyida Zainabul Kubra, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ta. Sannan rana ta tara sai muka yi karatu akan haɗin kai, shine jiya ko? Haɗin kai mun karanta abubuwa wajen guda tara wa'yanda suke sawa kai ya haɗu ko? Kuma sannan da haɗin kai da kuma siffar wanda za su iya taimakon Imamul Hujja, akan haka aka yi darasin jiya. Mun karanta abubuwa tara wa'yanda suke kawo kai ya haɗu. Muka karanta abubuwa guda takwas wa'yanda suke kawo kai ya rabu. Daga cikin muhimmai shine muka karanta cewa taimakawa juna da tausayawa juna da kuma daidaito a cikin haƙƙi, ba sai ɗan uwanka ba.
In dai mutum wannan mumini ne, in dai mutum wannan mumini ne, to yana da haƙƙi ka taimaka masa. Sannan muka karanta cewar mawadata su taimaki talakawa, masu ƙarfi su taimakawa marasa ƙarfi. Bayan da za a yi mawadaci baya taimakawa talaka, talaka ya ji cewar da ni da kai ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Babu yanda za a yi mai ƙarfi ya ƙi taimakawa mara ƙarfi, to wannan mara ƙarfin ya ji cewa da ni da kai kanmu ɗaya ne. Dude an yi wannan. To ɗungurungum wayannan su ne abubuwan da aka karanta ga baki ɗaya a zamammakin da aka yi. To ƙarshe sai natija. Natija ita ce nasara. Da Imamul Hussein alaihi salatu wassalam da sahabbansa da kuma wancan ɓangaren, waye nasara? Shine tambayar da za mu yi kanmu, ko? Amma Allah muke jira tukun ya gaya mana wane ya nasara. Sannan kuma me ake nufi da nasara ma tukun? In an ce nasara, to me malamai suka ce ma'anan nasara? Ma'anan nasara shine tana da ma'anoni guda biyu wadda mutane suke idraki. Ɗaya mutane sun fi gano ta, ɗaya kuma sai an maka. Ɗaya daruri ce, ɗaya kuma gaira daruri ce, kuma ita ce haƙiƙa. Nasara ta haƙiƙa wacce take da ruyu da an faɗe ta kawai zaka gane, shine nasarar wani mutum akan wani, galaba, mutum yayi galaba akan wani mutumin, shikenan ce yayi nasara. Mun samu, mun buga, na samu nasarar doke shi, ko mun buga na samu nasarar doke shi. Saboda haka kaga wani mutum kenan yayi galaba akan wani, shi ake nufi da nasara. Ko kuma wasu jama'a, au jama'atin ma'ala jama'atin akar, ko kuma wasu mutane su yi galaba akan wasu mutane. To wannan shine abin da ake nufi da nasara, ko? A ibara ta farko in aka ce nasara kenan. Yanzu idan aka ce nasara da wannan ma'anar na cewa wani mutum ya yi galaba akan wani, ko kuma wasu jama'a su yi galaba akan wasu jama'a, kenan yanzu sai tunaninka ya baka cewa al-Imamul Husaini kenan Yazidu ya yi nasara? Ba zai baka wannan tunanin ba. Ba haka bane, ba haka bane. Abin da ake nufi shine akwai ma'anar da tafi wannan galaba, wato hadafi. Idan ka kashe mutum baka kashe hadafinsa ba, to yayi nasara a kanka, ya gama da kai, ya gama da kai, shine yayi nasara. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana menene? Mansura. Al-imam al-Husayn alaihi salatu wassalam, shi yasa aka tambayi Imamu Zainul Abidin alaihi salam akan cewa wai da Imamul Hussein da Yazidu waye nasara? Wane ne yayi nasara da Imamul Husaini da Yazidu? Sai ya ce kaɗan saurara tukunna. Sai yake cewa ka saurara, idza sami'ta al-mu'adhdhin yaqul ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka saurara, idan mai kiran sallah ka ji ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, to anan sai ka sami ilimin waye ya nasara. Duk sanda ka ji mai kiran sallah ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, to zaka ba kanka amsa da Yazidu da Imamul Husaini waye ya nasara, waye ya nasara. Idan Yazidu yana ganin ya kashe Imamul Husaini, ya kashe hadafin? Bai kashe ba. Shi isa hatta annabawa ma ai an kashe su. Waƙa ayyin min nabiyin qatala. Idan an kashe annaba, mai Allah yake yi? Hadafin su ina nan. Sannan kuma wani lokacin idan suka yi din, sai Allah ya halakar da mutanen. Idan ya halakar da su, sai ya bayani, sai ya ce inna fi zalika la'aya wa ma kana aksaruhum mu'minin. Wannan ayar, wannan hadafin, wannan ayar da Allah ya sa ita 'yan tsirarin da za su biyo baya za su bibiya, Sai ta zame musu aya, sai wannan abun, sai hadafin wannan annabin sai istimirari, sai ya ci gaba. Kenan yanzu wancan kisan yayi nasara? Kisan bai yi nasara ba. Saboda haka Imamu Zainal Abidin ne yake cewa dan saurarawa zaka idan ka ji mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, ka gane ko? To shikenan sai ka gano wane ne ya nasara. Sannan abu na biyu kuma, ka gane cewa ita fa nasara daga Allah ne, kuma Allah ne ya ce haƙƙi ne akan sai ya ba wa mu'minai nasara, ko ba haka bane? A gurare daban-daban. Wani gurin Allah ta'ala ya ce wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Idza jaa menene nasrullahi wal fatah wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukzihim wa yansurkum alaihim. Duk nasarori Allah ne ke bada ita. Saboda haka ma'aunin an kashe Imam Hussein, an yi kaza, ba yana nufin kenan Yazid ya yi nasara ba. Bil hasali ma an yi nasara a kansa, tunda shi abin da yake nufi shine wannan addinin gabaki ɗayansa a binne shi, tunda ai suna faɗa hatta wahayi da Alƙur'ani ma sun ce ƙarya ne, ba wani ma wahayi, ƙarya ne. Kowanne abu idan manzon Allah ya faɗa abu sai ce rayawa. Idan ma'asumi ya faɗi magana sai su ce ai rayawa ne. Me Shimru ya faɗa Imamul Hussein yake cewa ba kuna raya cewar kakanku ya ce za ku sha ruwa a haud ba? To ka ɗan saurara kaɗan mana ka sha an anjima ko kaga rayawa. To su gabaki ɗaya suka so su ɗauko addinin gaba ɗaya su binne, ya zama babu hadafi kwata-kwata. To sai ya zama kuma abun bai ba. Imamul Husaini an kashe shi bai kasu ba, an binne shi bai binni ba, an taka shi bai taku ba. Babu wani abu da ka sani wanda aka yi. Shi yasa ma basu gamsu ba, basu gamsu ba kwata-kwata. Ai wannan yanke kawunan da kaga sun yi, ai akwai dalilai, da tattakawa duk akwai dalilai. Ba gamsuwa, basu gamsu ba, kuma har suka bar duniya basu gamsu ba. To yaya nasara take tabbata? Yaya ne mutum yake gane yayi nasara? Ya ake gane cewar an yi nasara? Duk wata hanya da malamai suka kawo na cewar a gane an yi nasara, to an gane ta akan cewar Imamul Husaini alaihi salatu wassalam har zuwa ranar alkiyama shine yayi nasara. Inda zaka gane cewar kayi nasara, mataki na farko shine Allah ya tabbatar da imanin waɗanda ka suke tare da kai. Allah ya tabbatar da imanin waɗanda suke tare da Imamul Husaini ko bai tabbatar ba? Tabbas ya tabbatar da su. To kenan nasara ta farko. Shi isa kaga an zo ana ta kawo abubuwa daban-daban, kisa ba su daina ba. Su bil hasali ma idan gadara ka ƙarshen hadafin ka kisa, furicin su shine da za a kashe ni a dawo da ni. Kaga ya ce ya tsorata ko? To sai ce a ƙara, sai ya ɗebi shekarun da ƙarshen ta ma shekarun rayuwarsa ne gaba ɗaya. Wani ma ya ce waye shekara 1000, wani cewa ya da za a yi min haka so 60 to ba zan canja ba. Sai ya zama Allah ya tabbatar da me? Ya tabbatar da imanin waɗanda suke tare da al-Imam Hussein alaihi salam. Dan haka wannan alama ce ta farko ta nasara. Amma idan ya zama na misali kana tare da waɗanda kuke tare da su, sai ya zama dukkaninsu sun samu matsala, dukkaninsu sun samu matsala, imaninsu bai tabbata ba, sun samu shakku da damuwa da shubuhohi da abubuwa sun, to kaga akwai alamun in ba a yi haka ba, in dai ba abun nan ba, ba za a samu nasara ba. Shi yasa kamar yadda ka sani, ita wannan duniyar ai an gina ta ne akan illa da ma'alul, li kulli shay'in sababa. Shi yasa ma ya zama sababin bayyanar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif shine sai an samu wa'anda suke tabbatattu, har ma aka ambaci adadi mutum 313 wa'anda imaninsu ba zai canja ba. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay. An gane ko? Sai hanya ta biyu da zaka gane cewa lalle wane zai yi nasara, to Imamul Husaini ya samu wannan, shine tabbatar muminai. Idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum Fathabbitul ladina amanu, sai Allah ya tabbatar da waɗanda suka yi imani. Sahabban Imamul Husaini sun tabbata ko ba su tabbata ba? Duk wani bala'i da wani sharri da wani makirci da ake yi, babu wanda ba a yi ba, amma sai Allah ya tabbatar da su, ba su samu canji ba. Sannan sai jefa tsoro a cikin zuciyar maƙiya, jefa tsoro a cikin zukatan maƙiya. Yazid duk wannan abin da ya zuciyarsa in ban da tsoro babu abin da yake cikinta, babu abin da yake cikinta. Shi yasa idan ka kalli yanzu abin da yake faruwa ɗin nan, ai alama ce ta nasara. Wannan alamar da aka kawo ɗin nan, alamar na yi nasara a kanka shine Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarka. Na yi nasara a kanka kawai. Yanzu mu kalli America. Kwanaki ma ji ne an ce Trump yana cewa menene, wai Iran za ta iya kashe shi ko? Kaga tsoro ne, kaga tsoro ne a cikin zuciya. Wannan yana nuna me? Yana nuna an yi nasara a kansa kawai, an yi nasara. Lokacin da Imam Ali alaihi salam za su yi mubaraza da wane ne? Amru. Me na farkon alamun nasarar Imam Ali? Tsoron da ya shiga cikin zuciyarsa, ko ba haka ba? Takun farko, nasarar farko shine tsoro ya shige shi. Shi isa ake so da kai a matsayinka na mumini, kana ji na, duk lokacin da za ka yi wata mubaraza, kada ka sake ka nuna alamun tsoro ya shige ka. Ko da ya shige kan, kar ka yarda ya tasirin da zai nuna ya shige ka. Idan maki ya ga ai jefa tsoro cikin zuciya, yana nufin za a yi nasara a kanka ne. Ko faɗa za ku yi da mutum da ya kare za mutum ya fi ƙarfinka, ka fi ƙarfinsa, amma da tsoro ya shiga cikin zuciyarka, shikenan ya fi ƙarfinka, ko ba haka ba ne? To Allah ne yake yi wa mumine wannan. Shine ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Yi mana sai su tsorata kawai. Kaga alama ce ta nasara. Sannan sai ɓata makircin maƙiya. Maƙiya su ƙulla makirci, sai Allah ya ɓata makircin, sai a gane cewar an ƙulla makirci kaza, an ɓata wannan abun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai ka gani an shirya masa makirci ta hanyar sa masa guba, ko Allah bai ɓata makircin ba? Ya ɓata shi. Wannan ɓatawar bai zama nasara ba? Ya zama nasara. Shine Allah yake cewa idan wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to wato makircin su, kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Saboda haka shine sai kaga an gano wannan. Saboda haka to shikenan, barin taƙaita a nan, zai malam dama ya ƙarƙare. Kamar yadda na faɗa, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta zunubanmu, Allah ya tsarkake ayyukanmu, dukkanin abubuwan da muka yi Ubangiji Allah ya sanya ikilasi a cikinsa, Allah ya sa dan shi muka yi. Kamar yadda na faɗa a farko, dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan zaman maki da muka yi, musamman shi jagoran wannan zaman, malaminmu Malam Ibrahim, da shauran masu taimaka masa, Allah ya saka musu da alkhairi, da ƴan uwa sisters da aka yi ta ƙoƙari. Duk taku ɗaya al-Imamul Husaini ya gani, kuma duk hawaye ɗaya Imamul Husaini ya gani, da matasa da masu yin hidima a wannan gida da waɗanda suke abubuwa ta ɓangarori daban-daban. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan abubuwan da suke gabanmu na ziyarar mu 40, Allah Ubangiji ya ba mu taimako, ya ba mu kariya. Ga safar nan ya kama, dukkanin musifin ciki Allah ya ije mana su, dukkanin alkhairan ciki Ubangiji Allah ya sada mu da su. Muna da marasa lafiya, ya Ubangiji, dan alfarmar wannan zaman maki da muka yi. A daga cikin su akwai Ismail, wanda Allah ya jarrabe shi da ciwo, Allah maɗaukakin sarki ya yaye masa, Allah ya ba shi lafiya, da shi da dukkanin waɗanda muke da su na marasa lafiya na nesa da na kusa, waɗanda muke san su da waɗanda ba mu sani ba, da waɗanda a rashe-rashen da aka yi mana su ma muna addu'a Allah ya gafarta musu. Akwai sirikin abokinmu da ya rasu shi ma a wannan satin, sirikin Malam Labaran, Allah ya gafarta masa.
Da dai shauran buƙatu, Ubangiji Allah ya biya mana. Dukkanin damuwa Allah ya ɗauke mana, dukkanin bala'i Allah ya kare mu daga shi, dan alfarman Muhammadu Rasulullah. Muna da waɗanda suke matafiya, waɗanda sun zo muna tare da su, nan da ɗan wani lokaci za su koma Abuja. Allah ya mayar mana da su lafiya, Allah ya tsare mana su baki ɗaya, mu ma Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allahumma bi haqqi ya shadidil quwa wa ya shadidil mihal, ya azizu ya azizu ya azizu, zallat bi azmatika jami'u khalqik, fakfini sharra khalqik, ya muhsinu ya mujmilu ya mun'imu ya mufdilu ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah ya maimaita mana na shekaru, Allah ya maimaita mana dan alfarmar Sayyida Zahra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم الصلاة والسلام. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko dai babu abin da za mu ce da Allah subhanahu wataala sai dai mu gode masa bisa wato ni'imarsa da kuma wato tadarukinsa gare mu wajen ba mu nasara akan dukkanin abubuwan da muka tsara na zamammakin nan tun daga zaman farko har zuwa yau da muke yin zaman ƙarshe. Wannan ba ƙaramar ni'ima bace daga Allah subhanahu wataala, wanda yadda muka tsara abubuwan Allah ta'ala ya mana muwafaƙa, ya kasance dukkanin yadda aka tsara kuma haka suka tafi. Kuma alhamdulillahi, na tabbata mafi yawa, mafi rinjaye daga cikin yan uwa da suke wannan muhalli din, kowa Allah ya masa arzikin halarta tun daga zama na farko har zuwa yau da ake zama na ƙarshe. Kuma yanzu ba wai zan yi magana ne akan misali ɗaukar wata gaba na jawabin da aka yi yau yi magana akai ba ne, a'a. Alhamdulillahi, Malam Taqiyu ya yi wannan, kuma kawai ni abin da ya kamata in yi sai dai bayan na gode wa Allah subhanahu wataala, to in gode wa dukkanin waɗanda suke da hannu a gurin tsara wa'annan zamammaki tun daga farko har zuwa ƙarshe, musamman shi Malam Taqiyu, wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da kasancewa shine ke jagorantar zaman duk ranar da aka zo, ta yadda kuma Allah ta'ala ya yi masa wato baiwa da kuma ni'ima ta tsara dukkanin point ɗin da zai yi magana a kai tun daga farko har ƙarshe, ta yadda zai zama a cikin sarihiyar hanya, ta yadda in Allah ya da gwargwadon yadda mutum ya tsaye da hankalinsa, gwargwadon yadda zai fa'idantu da abubuwan da aka yi magana a kai a zaman da aka yi na kowace rana. Babu shakka wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ce, domin mutum ba zai gane wannan ba sai idan misali aka jarabe da cewa zai yi magana akan wani zama majalisi ƙwaya ɗaya kawai. Sai ka ga dole sai ya zauna ya yi nazari, kuma a cikin nazarin sai ya zauna ya tsara yadda zai tsara point ɗin da zai wato yi magana a kai, sannan kuma ya tsara shi daga kaza zuwa kaza zuwa kaza har zuwa ƙarshe, ta yadda zai zama aƙalla an fito da abin da ake so a yi magana akan dukkanin abin da ake so a ce ɗin. To amma wannan sai ya zama zama ne ɗai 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 har guda 10, kuma tsawon wata guda. Duk da cewa mutum yana da wasu zuruf na rayuwa, wanda kuma babu shakka daga jin yanda misali ake yin bayanai a wannan guri, ka san ba haka kawai aka samu wannan bayanan da ake ba. Dole natija ce ta dole an zauna an yi bincike, an yi nazari, kuma an tsara abubuwa. Saka muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara tsawaita rayuwarsa, Allah ta'ala ya ji kan magabata suka gabata, kuma Allah ya ƙara waɗanda suke da rayuwa lafiya da imani dan alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan akwai ɓangaren ƴan uwa wanda suke shafi watsa labarai, ta yadda za a ga cewa wannan zamammakin da muke yi, za ka yi mamakin iya inda suke zuwa a sararin duniyar nan. Kuma da an yi zaman an tashi, Ka ba da minti 40 ko awa 1, to in Allah da zaka ga dukkanin abubuwan da aka yi bayani sun hau sararin samaniya, kuma an gansu a sassa daban-daban na duniya. Saka muna fata Allah ta'ala ya ƙara fikira da basira na wato isar da saƙon Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a cikin wannan faɗin duniya ga waɗanda suke jibinta wannan lamari don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma su ƴan uwa, musamman su Abdullahi Ammi, wanda suka wato tsaya kai da fata wajen ganin cewa duk ranar da za a yi wannan zama sun zo a kan lokaci, sun tsara wannan guri ta yadda zai zama mu kawai sai dai mu zo mu zauna mu ji jawabi, in an yi addu'a mu tashi. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. In mun tashi ma su za mu bari da hidima da kuma wato ɗawainiya ta tattare kayayyakin. Kaga su ma wannan wani abu ne wanda suke cancanci a yaba musu. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Sannan idan na waiwaya dangane da irin wato ainihin darussan da aka karantar da mu a nan, za mu ga cewa daman ana magana akan cewa ita makaranta ta Ashura wato wata makaranta ce wacce duk abin da mutum yake nema zai same shi a ciki insha Allah. Saboda idan mun duba za mu ga cewa a wannan zaman na wannan shekarar akwai hikimar da aka yi wajen tsara kowanne sashe na rayuwar ɗan adam sai da aka taɓo shi. Alal misali, an yi magana kan irin gudunmawar da su wato sahabban Imam Hussein suka bayar. Kaga a nan akwai dattijai wanda suke manya ne, an fahimta. To kaga wannan abun koyi ne gare mu ta fuskacin irin gudunmawar da manya suka bawa Imam Hussein alaihi salam, irin su shi Habib bin Muzahir, da ire-iren su waɗanda suka taimaka kai da fata suka tsaya sai da suka ga cewa ba abin da ya sami Imam Hussein sai bayan babu rayuwarsu. Sannan an yi magana akan 'yan jarirai irin su Al-Hussein ɗin nan na Malam Idris, wanda yake ta ɗawainiya a wurin nan ranar Aliyu Abdullahi Rabi, wadda babu shakka wannan shi ma ya ba da darasi ƙwarai da gaske. Sannan an yi magana akan abin da shafin matasa irin su wato shi kansa Sayyidina Abbas, Abul Fadl Abbas, da irin gudunmawar da suka bayar. Sannan an yi magana akan abin da ya shafi gudunmawar da mata suka bayar, irin su ita kanta Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, da kuma irin yadda matan sahabban Imam Husaini suka ringa karfafar wato mazajen su wajen ganin cewa ba su raunana su wajen su je su ba Imamu Husaini gudunmawa ba. To saboda kaga duk waɗannan wa'ansu abubuwa ne wanda ya kamata mu yi guzurin su da tunanin cewa za mu je mu gaya za mu yi mu ɗabbaka waɗannan abubuwan daga yanzu ila shekara mai zuwa idan Allah ta'ala ya sanya da mu za a yi. Saboda haka muna fatan ƴan uwa za mu yi ƙoƙari mu ga cewa dukkanin darussan da aka gabatar, musamman darasin da aka karkare da shi na jiya na abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi. Kamar nake faɗe jiya cewa shi haɗin kai ba zaɓi ne ga bayin Allah ba, a'a, wajibi ne. Kamar yadda sallah ta zama wajibi, a haka haɗin kai ya zama wajibi, domin dukkan da sallah da haɗin kai dukkaninsu da siga ta umarni Allah ya ba da ya magana su a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce aqimu salata a cikin Alƙur'ani ko kaga aqimu fi'ili ne na me? Na umarni. Haka nan Allah ta'ala yake cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kaga shi ma wannan fi'ili ne na umarni. Saka in ka duba za ga cewa wai haɗin kai ba wani abu ne wanda yake zaɓi ba, idan mutum ya ga dama ya zo a haɗa kai da shi, ko kuma in ya ga dama ya walle ya zama shi yana yin abin sa istiqlalan. A wani abu ne wanda yake buƙatar ya kasance wajibi ne akan ɗan adam ya zo ya zama an yi abubuwa tare da shi wajen taimakon addinin musulunci. Kuma babu shakka, kamar yadda na faɗa jiya, cewa mu gode wa Allah subhanahu wataala bisa ni'imar da ya yi mana ta kasancewa ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, wato Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kasance kuma tasilarsa Allah ta'ala ya kai mu zuwa ga ƙarshen abin da ɗan adam yake dacewa da shi, shine tamassuki da tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wannan ba ƙaramar ni'ima bace a gurinmu daga Allah subhanahu wataala. Sadaka wajibi ne ya kasance mun yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun farantawa wannan bawan Allah wanda muke rayuwa tare da shi a zuciyarsa ta hanyar haɗuwa mu yi aiki tare wajen taimakon addinin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dunkule al'ummar musulmi wayanda lokacin da ya zo ya same su suna gaba da juna, gaba da ta kai har zai zama wato a mutane suna barin wasiya na gaba ko kuma yaƙi a tsakanin ƙabilu.
To saboda haka yana da kyau ya kasance mun koyi wannan darasi kuma mun tashi da shi ta da ya zama mun ci gaba da ɗabbaka shi a rayuwarmu. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu tadaruki na yin aiki da abubuwan da muka ji a wannan muhalli dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jami'an kuma muna yan uwa godiya bisa haɗin kai da aka bayar wajen ganin cewa ba a ƙosa ba, duk da cewa mu al'adar zaman mu na Ashura a wannan garin ta sha bamban da gurare da dama, ta da za ga cewa gurare da dama ana yin zaman ne daga farkon wata zuwa 10. To amma mu nan muna yin zaman ne guda 10, amma daga farkon wata zuwa ƙarshen sa. Wanda kaga yau muna yin zama na ƙarshe ne ma a ranar, zan iya cewa 2 ga wata ma na Safar. Saka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu, kuma Allah ya saka ƴan uwa da alkhairi, musamman waɗanda sukan yi tattaki daga gurare masu nisa wajen garin Dawaki ma su zo domin ya kasance sun yi musharaka a cikin wannan zama. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sa mu a cikin ceton Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ya sanya mu cikin ceton Alqur'ani dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sauran abubuwan da suka rage gaba gare mu kuma, musamman a jibi da za a gabatar da muzahara, to muna fata Allah ta'ala shi ma ya datar da mu, ya ba mu nasara, ya kasance kamar yadda muka sami kyakkyawar dama wajen gabatar da wannan zamamaki tun daga na farko har zuwa yau, Allah ta'ala ya ba mu ikon yi shi ma cikin nasara ba tare da dukkanin wata matsala ba dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan zan yi amfani da wannan damar wajen ƙara kwakwafa tunanin ƴan uwa wajen muhimmancin fitowa da wuri, domin idan muka duba za mu ga cewa wayannan kwanakin kwanaki ne na ruwa. Ko da Allah ta'ala zai sanya ya zama garin ya rikice ko ya ba da yanayi na ruwa, to dai ya kasance mun zo mun fara abin da za mu yi da wuri, ta da zuwa lokacin da garin zai rikice mun dan sami a tadarukin yin abubuwan da ya kamata ya kasance mun yi din. Kamar yadda na ji Malam Yusuf ya ta kwakwafawa, kuma na ga yanzu ma ana zagawa. Allah ta'ala ya hore mana, ya ba mu damar taimakawa addininsa, musamman dangane da waɗannan abubuwa suke gaba gare mu na infaki da ake buƙata daga gare mu daga zone, na abin da ya shafi al'amarin tattakin yoma 40, wadda ko ɗazu muna tare da Malam Haruna ɓangaren Isma kenan, shi ma ya nuna min jadawali na tarin bukatun da ake da shi dangane da abin da shafi ɓangaren su na Isma daga gare mu, daga yan uwa baki ɗaya. Saka muna fata Allah ta'ala ya hore wa yan uwa, ya ba da ikon taimakawa, ya kuma sanya a mizani don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya raya mu, ya nuna mana shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki da kuma damar da za mu taimaka addini dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Allah ta'ala ya tallafa mata, ya taimaka mata, ya ƙara faranta zukatan muminai da ganin nasararta don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma kafirai, musamman a ƙarƙashin jagorancin Amerika da Isra'ila, Allah ya ruguza su, Allah ya ɗaiɗaita su, Allah ya tarwatsa dukkanin nufin su na kawo cikas ga musulunci da musulmin duniya baki ɗaya, da kuma dukkanin waɗanda suke taimaka masa ko ina suke a cikin lungu da saƙo na duniyar nan dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don nake cewa wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.